Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da dare, da fatan an yi buɗe baki cikin ƙoshin lafiya. Yau take Asabar 16 ga watan uku na shekara ta 2024. Ku kasance tare da mu a cikin labaran namu na dare. Daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa shugaban jam'iyyar PDP na jihar Edo ya faɗa tarkon 'yan bindiga. Miyagun sun garkuwa ne da shi. An sace shugaban ne na jam'iyyar PDP bayan ya kammala ganawa da gwamna Godwin Obaseki na jihar. Haka zalika an bayyana cewa jami'an 'yan sanda sun kutsa lunguna da saƙo domin ganin cewa sun ceto shi cikin ƙoshin lafiya. An buƙaci shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya tattauna da 'yan bindiga. An nemi shugaban ƙasar ne hakan domin a sako ɗaliban da aka sace a Kaduna cikin ƙoshin lafiya. Hakan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da jimamin sace 'yan makarantar da aka yi a faɗin jihar Kaduna da Sokoto baki ɗaya. Daniel Bala ya yi magana kan goyon bayan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Jigon a jam'iyyar PDP ya yi nuni da cewa yanzu lokaci ne na gina ƙasa ba siyasa ba. Haka zalika ya bayyana cewa bai yi nadamar bayan goyon Atiku Abubakar ba a zaɓen shekara ta 2023, inda ya bayyana cewa yana kiran 'yan jam'iyyarsu na PDP su haɗa kai domin ganin cewa an ceto ƙasar nan a cikin halin da take ciki. Dattawan Arewa sun nemi goyon bayan Sheikh Ahmed Gumi ya tattauna da 'yan bindiga da suka sace ɗalibai a jihar Kaduna. Sun yi kira ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bari malamin addinin ya tattauna da maharan don ceto yaran cikin ƙoshin lafiya. Sheikh Gumi ya gargaɗi Bola Ahmed Tinubu kar ya zama irin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari, inda ya bayyana cewa a lokacin mulkin Muhammadu Buhari ya buƙaci hakan amma abin ya citira. An taso shugaban jam'iyyar Labour Party LP na ƙasa a gaba. Ɓangaren siyasa da ƙungiyar NLC na son Julius Abure ya yi murabus daga muƙamin nasa. Shugaban jam'iyyar dai ya samu kansa cikin rikice-rikice da dama a baya-bayan nan. Haka zalika an bayyana cewa an 'Yan sanda sun kama wata mace da ta yi garkuwa da kanta ta nemi naira miliyan 4 a matsayin kuɗin fansa. Matar ta ce ta haɗa baki da saurayinta ne don karɓan kuɗin a hannun yayarta mai aiki a ƙasar waje. Bayan haka 'yan sanda sun cafke ƙarin wasu mutum 52 bisa zargin aikata miyagun laifuka. Jami'an tsaron da Najeriya dai na aiki tuƙuru wajen ganin cewa sun kawo zaman lafiya mai ɗorewa a faɗin Najeriya baki ɗaya. 'Yan ta'adda sun sake kai hari a jihar Kaduna. Miyagun sun kai farmaki ne a ƙaramar hukumar Kajuru ta jihar. Ana fargabar mutane da dama su rasa rayukansu. Idan dai ba a manta ba, makon da ya gabata ne maharan suka sace ɗalibai sama da 200 a jihar Kaduna. Gwamnatin jihar Kogi ta kare Yahaya Bello kan tuhumar da EFCC ke yi masa. Hukumar dai na tuhumar tsohon gwamnan ne da hannu a wajen karkatar da naira biliyan 100. A cewar gwamnatin, wasu ne ke amfani da hukumar don ɓata sunan Yahaya Bello, amma hukumar EFCC ta ce tana zargin sa da ɓatar da naira biliyan 100, inda aka buƙaci Yahaya Bello ya faɗi inda kuɗaɗen suke. Shugaban APC na jiha na ɗaya daga cikin waɗanda matasa ke zargin suna ƙulla maƙarƙashiya na sauke gwamnan PDP Fubara na jihar Rivers. Haka zalika matasan sun faɗi manyan mutane da suke zargi da ƙoƙarin tsige gwamnan PDP da ƙarfin to, inda suka bayyana cewa Fubara mutum ne na gari wanda kuma suna goyon bayansa 100% kuma suna nan sun yi tsayin daga ganin cewa abin da ake tunanin bai kasance ba. Ali Nuhu ya kama aiki gadan-gadan a matsayin shugaban hukumar tace fina-finan Najeriya. Hakan ya biyo bayan naɗin da Bola Ahmed Tinubu ya yi masa ne. Sai dai masana dama sun ce Ali Nuhu yana aiki tuƙuru wajen ganin cewa ya kare matsayin nasa tare da inganta harkar fina-finai a faɗin Najeriya baki ɗaya, inda masana'antar Kannywood ɗin ta fito ta yi alfahari tare da zage dantse wajen ganin cewa Ali Nuhu ya aiki ba tare da nuna bambanci ba. Sheikh Ahmed Abubakar Gumi ya yi magana kan ɗaliban da aka sace a Kaduna. Malamin addinin Musulunci ya yi nuni da cewa amfani da ƙarfi ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ya buƙaci gwamnati da ta sake lale wajen kawo ƙarshen 'yan bindiga a ƙasar nan, inda ya bayyana cewa sulhu da 'yan bindiga kawai shine maslaha, yayin da ya buƙaci shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba shi haɗin kai 100% Wajen ganin cewa an tattauna da 'yan bindigan cikin ƙoshin lafiya. Daniel Fara ya fara hango wani abu a zaɓen shekara ta 2027, ya ce dole a samu tsaro da zaman lafiya a Najeriya. Tsofan kakakin kwamitin kamfen ɗin Atiku Abubakar ya kuma jaddada goyon bayansa ga Bola Ahmed Tinubu. Jigon siyasar ya ce baya nadamar kasancewa a jam'iyyar PDP, amma wannan lokaci ne da ya kamata ya mara a shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu baya, ganin cewa an kawo ci gaba mai ɗorewa a faɗin Najeriya baki ɗaya. Mai magana da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fitar da sanarwar naɗa sabuwar shugabar NEMA. Zubaida Umar ta zama mace ta farko a tarihi da ta riƙe wannan hukuma ta NEMA ɗin na agajin gaggawa a faɗin Najeriya. Mai magana da yawun shugaban ƙasar ya ce Zubaida Umar ta shafa fiye da shekaru 20 tana aiki a fannoni daban-daban a Najeriya. Hakan yasa ake ganin cewa za ta iya gudanar da aikin nata cikin ƙwarewa. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce mutanen da ya toshewa hanyar cin haram sun kawo suna yaƙan shi ta suna masa yaƙin sunkuru wajen ganin cewa sun ɓata masa shugabancinsa. Shugaban ƙasar ya ce masu fasa ƙauri da masu cin gajiyar tallafin man fetur a Najeriya sun ɗauki ɗamarar yaƙi da shi. A cewarsa zai duk mai yiwuwa wajen kare al'umma da kuma inganta rayuwar 'yan Najeriya. Inda shugaban ƙasar Najeriya ya ƙara bada haƙuri a 'yan Najeriya da faɗin cewa su kwantar da hankalinsu, nan ba da jimawa ba za a samu ci gaba mai ɗorewa a faɗin Najeriya baki ɗaya. Mutane biyu sun samu mukami daga Kano a rana ɗaya yayin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tsige Malam Sha'aban Sharaɗa. Nauyin kula da almajirai da marasa zuwa makarantun boko ya dawo hannun Janar Lawal Jafar Isa. Sarkin Sudan Kano Tijjani Hashim Abbas ya samu kujera a gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya shiga cikin mashawarta a cikin gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Haka zalika shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa lokaci yayi da kowane hafsan tsaro da ya gaza abin da ake so zai girbi abin da ya shuka. Shugabannin APC ne na jihohi suka faɗa wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu haka a Sobila da ke Abuja. Sun buƙaci Tinubu ya kori duk wani shugaban tsaro da ya gaza yin aikinsa da kuma wanzar da tsaro a yankin da yake wakilta. Jakadar ƙasar Ghana a Najeriya, Ambassador Bawa, ya kwanta dama a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Rahotanni sun nuna cewa an tafi da gawarsa zuwa gida Ghana domin yi masa jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Har yanzu babu wata sanarwa a hukumance daga ma'aikatar ƙasashen waje. Wata majiya ta ce ta magantu ganin yadda ba a fitar da sanarwa ba na gaggawa. Sojojin Najeriya sun nemi haɗin kan hukumar EFCC domin kawo ƙarshen rashin tsaro a faɗin Najeriya. Haka zalika sun buƙaci cewa EFCC ya kamata su ba su haɗin kai wajen ganin cewa sun tuhumi dukkan wanda ake zargi da hannu wajen matsalar tsaro a faɗin ƙasar. Tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya kai ziyara gidan tsohon minista Femi Fani Kayode. Nasir El Rufa'i ya kai ziyarar ce a gidan tsohon ministan a jiya Juma'a a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Femi Kayode ya bayyana cewa tsohon gwamnan, inda ya ce mutum ne jajirtacce sannan wanda ya san ya kamata, kuma ya bayyana cewa kai goska ne. Femi Kayode ya ce El Rufa'i mutum ne na gari wanda bai kamata ya manta da shi ba a cikin tafiyarsa.